Kalla sannu mu sannu. Allah ya sanya bayan karatu insha Allah, insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yafe min na ɗan makara, uzurrurruka. A cikin karatun Muwatta'ul Imami Malik za mu tashi a cikin Kitabul Aqdiya, babi na 29. Babul qada'i fi man asaba shay'an min al-baha'im. Watan menene hukunci idan mutum ya, tunda yanzu mun karanta babin yaran Sayyidina Hatib da abin da suka aikata, Ibnu Abi Balta'a da abin da suka aikata da hukuncin da Sayyidina Umar ya ɗauka a kansu. To yanzu idan ya zama ba kashe dabban aka yi ba, wani sashin ta ne aka naƙasa, menene hukunci a irin wannan yanayin? قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا في من أصاب شيئا من البهائم إن على الذي أصابها قدر ما نقص من ثمنها. Wato al'imamu Malik ya ce lamari a wajenmu shine duk mutumin da ya jikata wata dabba, ya mata rauni ko ya naƙastar da ita da na wani nau'i na naƙasawa, kamar ta hanyar ɗaura mata abu mai nauyi ta sami rauni, ko ta kowane irin naƙasawa dai, to za a kimanta abin da wannan naƙasan ya jawo cikin farashinta idan da ba ta da wannan naƙasan. To da abin da naƙasan ya ci cikin farashinta, to shine abin da zai biya. Sai dai idan ya zama naƙasan wanda zai hana ta amfanin da aka saba yi da ita ne. Misali, kamar mun ba da misali da doki na polo, misali sai aka yi mashi naƙasa aka karya kafafunsa, da kaga ya tashi a dokin polo ya zama wani abu daban. To in ya zama irin wannan naƙasan ne, to za a yi mata kima, abin kima ne gaba ɗayansa, sai ya tafi da kayan, sai ya tafi da abin. A shi sai ya ɗauki wannan abin, sai a ma abin kima, sai ya biya kimansa. Wallahu alam. Qala Yahya: wa sami'tu Malikan yaqulu fil jamali yasulu ala ar-rajuli fayakhafuhu ala nafsihi fayaqtuluhu aw yaquruhu, fa innahu in kanat lahu bayyina ala annahu aradahu wa sala alayhi fala ghurma alayhi, wa in lam takun lahu bayyina illa maqalatuhu fa huwa daminun lil jamal. Watan Yahya ya ce na ji Imam Malik yana cewa idan raƙumi ya kai wa mutum hari ta'addanci, sai ya ji tsoron raƙumin ya halaka shi ko ya cutar da shi, sai ya kashe raƙumin ko ya soke shi. To idan yana da shaida, wani wanda zai masa shaida cewa eh, haka aka yi, raƙumin lallai ya masa ta'addanci, ko raƙumi ko kowace dabba ma dai, wata dabba dai wanda za ta iya kai hari ta cutar da mutum, to ba abin da zai biya, ba biya a kansa. Amma idan ya zama babu shaida sai kawai maganansa, to dole ya biya wannan raƙumin, saboda in babu shaida mutane za su ta kama dabbobin mutane suna yankawa, suna cewa ai sun nemi cutar da su ne, ko? To shi yasa aka ce in yana da bayyana to zai kawo, idan babu bayyana to zai yi bamana, zai dammana wannan dabban da ya kashe ko ya cutar ko wani abu haka. Wato mas'alatu sa'il, cewa aljamalu yasulu ɗin nan ya dawo min da ya tuna min mas'alar da bare ne ko bare wancan ne aka yi ta kai kawo a kanta, saboda na ce bai halatta ba, ko yes, bai halatta ba ka baiwa ɗan ta'adda kuɗi, a baiwa ɗan ta'adda kuɗi don fansan kai. Kaga da a lokacin sauran al'umma sun goyi bayana, kila da yanzu labarin wannan kuma ya zama wani abu daban ake, ko ba haka ba? Da yanzu wata magana daban ake yi kuma ba wannan ba. Kuma duk da dukkan tafasil an yi. Na ɗaya dai, Hadisi ne kai tsaye. Da kuma a ce misali ni na zo na ce malaman fiqh ga abin da suka ce, sai a ce ga hadisi ka ya saba wa hadisi, ya fara hadisi. Hadisi ne kai tsaye manzo Allah ya ce kar a yi fa. Duk wata hujja da zaka bayar bayan wannan hadisin ne, ko wani malami yayi ko sahabi yayi, sahabi amalu sahabi ba hujja bace a shari'a. Aikin sahabi ba malamin da ya ce aikin sahabi hujja ne. Qaulu sahabi shine ake akwai wasu, akwai tafsili a cikin sa, zai iya zama hujja, amma aikin sa laysa hujjatan bishar. Amma maganansa to shine ake saɓani akai. Ina fata an fahimta, malamai suke tafsili. A magana ne, hadisi ne kai tsaye, hadisin Sahih Muslim ko hadisin Abu Huraira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum yazo ya ce, "Ya Rasulullahi, ara'aita in arada ar-rajula akhdha mali?" Qala, "La tu'tihi malaka." Qala, "Wa in qatalani?" Qala, "Qatilhu." Ko qala, "In qatalani?" Qala, "Anta fil janna." Ko in qataltu wa in qataltu? Qala, "Huwa fil nar." Hadisi ne kai tsaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kar a bayar. Sai wani ya zo ya maimaita, ko dan ladabi da wannan hadisin, ko da yes, na san ga maganganun da malamai suka yi, ga tafasil ɗin da suka yi, ga abubuwan da suka faɗi akan ma'anan wannan hadisin, kusan gaba ɗayansu sun tafi akan cewa wannan wato babin azima ne hadisin yake magana. To amma dai akalla ko dan ladabi tare da hadisin, sannan kuma fa kar ka manta a babin saddu zari'a muke magana lokacin da muka yi magana. Ita kuma matsalar saddu zari'a yanda take, da ka ji saddu zari'a, mu riƙe wannan dan Allah, to asalin abin fa ba haram bane. Da ka ji an ce saddu zari'a, to abin ba haram bane, amma zai iya kaiwa zuwa ga wani cuta ne, sai a rufe kofansa. Menene cutan? Shine halin da ake ciki yanzu. ‘Yan ta'adda su mallaki makamai, su yi ƙarfi, su riƙa zuwa garuruwa suna koran mutane, saboda sun karɓi kuɗi a hannun mutane, sun yi kuɗi. Suna da hanyar da za su je su sai makamai da wannan kuɗin da suka karɓa. Shi kenan, maimakon su riƙa farautan ɗaiɗaiku a jeji, sai su riƙa shigowa garuruwa suna ƙona barukoka ma. Ina fatan mun fahimta. To akwai kuma wata mas'ala ta muzahamatul masalih. Idan aka ce ga maslaha fardiyya ta mutum ɗaya, ga maslaha jama'iyya ta al'umma gaba ɗaya, to dama malamai za su ƙaddamar da mene? Maslaha ta jama'a, maslahan da take ta al'umma ce gaba ɗaya, akan maslahan da take ta mutum ɗaya ce. Ba haka kawai ba, ba haka kawai ba. Malamai suna cewa ba za ka zama faƙihi ba har sai ka bambance khairul khairaini da sharru sharraini. Wato idan ga alkhairi guda biyu, to wani alkhairi ne ya fi a aikata shi? Ɗayan zai iya komawa sharri, zai iya komawa khilaful aula, ya danganta da mawkifin. Duk da alkhairi ne fa asalinsa, amma kasancewan ya yi muzahama da abin da ya fi shi zama alkhairi, to zai iya zama sharri, zai iya zama kuma khilaful aula. Kamar yanda a hafu dararaini, idan ka gane sharru sharraini, to mafi sauƙin shi ma zai iya zama darura, sai aikata shi ya zama min babu darura. Ina fatan muna fahimta. To idan ka duba sai ka to menene mafi alkhairi, da rasa mutum ɗaya da rasa da ba 'yan ta'adda license su ci gaba da ta'addanci a al'umma, kuma ya zama shikenan ya zama ba ya da ƙarshe, ya zama business. Kamar yadda ina jin yau ko jiya na karanta, gwamna ɗaya daga cikin gwamnonin arewa yana cewa yanzu banditry ya zama business na har ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro, har da su da hannunsu a ciki, wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro, saboda lucrative kasuwanci ne, abu ne wanda ke saurin kawo kuɗi, manya-manyan kuɗaɗe. Saboda haka yanzu sun zama a waɗanda ake haɗa baki da su, har da wasu daga cikin jami'an tsaro da wasu daga cikin manyan ma'aikatan gwamnati da wajibinsu ne su tare. Jiya jiya nake karantawa, gwamnan Katsina ina zato yana faɗin wannan magana. To duka me wannan yake nufi? Da za mu iya gane ya za mu yi saddin wannan fitinan tun farko. Wani babba a ƙasar nan yana faɗa min, ya ce, ina zaton na manta ƙasa, amma ina zaton Argentina, ba Argentina ba, wata ƙasa ce dai a South America. Ya ce an yi lokacin da a wannan ƙasan, ba wasu shekaru da yawa ba ne, shekaru kaɗan ne da suka wuce.
Ya ce in za ka yi tafiya kamar Abuja zuwa Kaduna, to in kana da magunguna da dole sai ka sha, kana sha sau ɗaya a rana, kuma yau za ka je Abuja, Kaduna, ka dawo daga Abuja, to aƙalla ka ɗauki na sati 2 ko sati 3, saboda ka san ihtimal mafi ƙarfi, yuyuwa mafi ƙarfi, za a sace ka a hanya. Zaton ka kai lafiya shine istisna, amma zato mafi ƙarfi to za a sace ka a hanya, za ka yi sati 1 ko sati 2 ana negotiating da ɓarayinka kafin a yi releasing ɗinka. Saboda haka za ka tanaji magani ko abubuwan da ka san kana buƙata na lalura na tsawon sati 2 ko 3 in za ka yi tafiyan awa 2 ko 3. Ya ce amma abu ɗaya kaɗai suka yi, wai ba ma musulmi ba, ƙasar da ba ta musulmi ba, su fi mu wayo. Ina? Colombia, ƙwarai da gaske Colombia ne, babu kokonto, Colombia ce. Ya ce abu ɗaya kawai suka yi, shi kenan sai suka ƙirƙiri wani campaign bayan dai wasu abubuwa wanda suka shafi jami'an tsaro, amma game da amawan talakawa, menene campaign ɗin da suka ƙirƙira? Ba zan biya ba. Kawai na ƙi ba zan biya ba. Campaign ɗin na ƙi ba zan biya ba. Shikenan kowa aka riga aka kama, to shikenan ya sadakar da rayuwansa. Da suka kama ɗaya, suka kama biyu, suka kama 10, suka ga kowa ya ce na ƙi ba zan biya ba. Shikenan sai abin ya zama tarihi, ya wuce, yanzu babu shi kwata-kwata a ƙasa, saboda kowa ya yarda a rasa ɗaya, biyu, uku, 10 don a kare al'umman ƙasa gaba ɗaya. To amma idan ma'aunai suka zama ƙanana, ido ya zama baya kallon gaba da ciki, baya kallon kusa da kusa, baya kallon nesa ko da mita 5, to sai a riƙa samun irin waɗannan manyan kurakuran da za su iya kai al'umma zuwa ga faɗawa cikin waɗancan manyan fitinu. Allah ya taimake mu. Saboda haka mas'alatu sa'il dai mas'ala ce bayyananniya ga tana a shari'a. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san hifzul nafsi, astaghfirullah, shi ya shar'anta hifzul nafsi muqaddamun ala hifzil mali, ko ba haka ba? Shi ya zo da shari'a, amma kuma shi ya ce in mutum zai ƙwace ma kuɗi kar ka bashi, in ya kashe ka ka haƙura ka shiga aljanna. Kuma shi ya faɗa. Duk da baka ce a'a to ai hifzun nafs ne kuma kuɗi na ne kuma kaza, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kila ya shar'anta wannan a babin irin wannan zahira, kada kwacen ya zama al'ada, shikenan al'umma ta zama fauda. Mun san fauda ba? Ta zama tana rayuwa ba tsari, rayuwar dabbobi. To duka dai waɗannan abubuwa ne da suke buƙatan a riƙa kai hankali nesa wajen riskansu da wajen fahimtansu, ƙila zai zama dalilin da za a magance. Ba wai na ce ba na ce kaulan wahidan ba ne, wannan matsala ce ta saɓani, malamai sun yi maganganu a cikinta, amma a babin maslaha irin waƙe mu, to ga abin da ya fi dacewa da mu, inda za mu zama shuj'an ɗin da ya wajaba. Shi yasa mu da yawa daga cikin irin mu, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu da imanin mu, amma ba ma cikin wanda kuɗin mu zai shiga hannun bandit. Ba ma ciki. Wallahi ba ma ciki. Kawai in har Allah ya kaddara to mun gode wa Allah ya rubuta mana shahada kenan. Shikenan. Allah ya rubuta mana shahada kenan. Allah ya rubuta ƙarshen mu ta wannan hanya. Mun gode Allah ya karɓi ayyukan mu ya azurta mu da aljanna. Ba mu da wani kwaɗayi na rayuwar duniya wanda ya wuce iyaka. Sai mun rayu. Abin da muke nema yardan Allah, komawa zuwa ga Allah muna yana mai yarda da mu, aljannarsa. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi. Tafarra'at al asbab wal maut wahid. In baka rasu yau ba za ka rasu gobe. Ba wani abin hirs na hauka akan rayuwa. Amma ana son rayuwa ne har Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. To shine dai wannan mas'alatu sa'il da mas'alatu daf'i sa'il, kamar yadda muka faɗi, mas'ala ce sananniya a cikin fiqhu da yadda malamai suka yi mu'alajanta. Malaman malikiya ne ma suka haffafa, amma wasu malamai ma sun ce ko tsinke ne kar ka bashi, ko abu hayyin ne kar ka bashi, saboda daga nan ne zai nemi kuma mai kima. Amma dai mafi yawan malamai sun tafi akan abu in mal sharif ne ake magana. In abu wasa-wasa ana kama mutane ana neman 10,000, 100,000, 500,000, miliyan 1, kawai sai ka ji abu arqam sun zarce kawai, an sami negotiators a cikin gari, har mutane suke ba da address ɗinsu wai su negotiators ne na bandits. La ilaha illallah Muhammadu rasul. Haba, rashin dokar ta kai muntaha. Yayi negotiating, ka bashi commission, bandit ya bashi commission, ya zama sana'a. Allah ya kyauta. Dole sai al'umma ta zama tana da wani daraja na shaja'a, kuma dole sai mun rage son duniya. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam san rayuwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan abin wahan, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Da ɗan adam ya jarabtu da wannan, to shi gaba ɗaya wahan ya tattara a kansa, ƙasƙanci da wulaƙanci ya tattara a kan shi, tsoron mutuwa da san duniya shine cutar mu, ko hubbu duniya wa karahiyatul maut. Allah ya gyara mana. Babul qada'i fi ma yu'tal ummal. A wannan babin yana magana akan abin da ake ba masu aiki, kamar ma'aikaci, mai wanki, mai rini, mai saƙa, sana'a, ya ka ba shi aiki, ya yi maka wani aiki. To yaya hukunci a cikin wannan, watan hukunci tsakaninka da wanda ka sa yi maka wani aiki a cikin kayanka, to gashi ne zai mana bayani. Qala Yahya sami'tu Malikan yaqul fi man dafa ila al-ghassali thawban yasbughuhu fasabaghahu faqala sahibu thawbi lam amurka bi hadha as-sibgh فقال الغسال بل أنت أمرتني بذلك فإن الغسال مصدق في ذلك والخياط مثل ذلك والصائغ مثل ذلك ويحلفون على ذلك إلا أن يأتوا بأمر لا يستعملون في مثله فلا يجوز قولهم في ذلك وليحلف صاحب الثوب فإن ردها وأبى أن يحلف حلف الصباغ. قال وسمعت مالكا يقول في الصباغ يدفع إليه الثوب فيخطئ فيدفعه إلى رجل آخر حتى يلبسه الذي أعطاه إياه إنه لا غرم على الذي لبسه ويغرم الغسال لصاحب الثوب وذلك إذا لبس الثوب الذي دفع إليه على غير معرفة بأنه ليس له فإن لبسه وهو يعرف أنه ليس ثوبه فهو ضامن له. Wato Yahaya ya ce Imam Malik ya ce mutumin da ya baiwa mai wanki kaya ya wanke ko ya rina masa, sai ya rina wani rini daban, ya mashi wani kala daban, ya bashi ya mashi wani kala, sai ya mashi wani kala daban. Sai mai rinin ya ce mashi kai ba ni fa ba kalan da na ce maka kai min ba kenan, ba wannan design din na ce, ba wannan kalan na ce kai ba, ba wannan tsarin na sa ka na nema daga wajen ka. Shi kuma ya ce a irin wannan kai umarni. Imam Malik ya ce za a gaskata mai sana'a a nan wajen, shine abin gaskatawa. Satin da ya wuce na akasa wannan ka'idar ko albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. A ka'idar ba na ce wai mai rantsuwa, ina nufin almudda'i ne. Almudda'i huwa alladhi tukhalifuhu qara'inul ahwal. Duk mutumin da ya zo da abin da yake mukhalifan lil abin da aka saba da shi, to shine mudda'i. Saboda ayyar dalilin ma da yasa a kira abin da'awa kenan ko yayi iddi'a'in wani abu wanda ya saba da abin da aka saba da shi. Saboda haka anan kaga wanda ya kawo wanki shine mudda'i. Saboda yayi iddi'a'in sabanin abin da aka saba. Abin da aka saba an ba masu rini kaya su yi kalar rini, tunda su ne masu sana'a, za su yi irin abin da aka yi musu umarni. In an ba tela kaya ya ɗinka, aka gaya mashi irin ɗinkin da aka yi masa umarni, zai yi irin ɗinkin da aka yi masa umarni. Ko in ka ce kai ba wannan kai masa umarni, to kai yanzu kai ne muddai. Ya baka riga, ka ba shi riga ya ɗinka maka. Ka san cewa shi aikin rumi yake yi. Sai ya zo sai ka ce a lambaran kai aikin aska biyu ka ce a yi ma rigan. A to ai ka san ba sana'an shi bane aska biyu, ka san ga kalan wanda yake yi. Ko kuma ka ba shi ma ya ɗinka maka babban riga da jamfa, jamfa ake cewa ko, da yar ciki da wando. Sai ka zo ka ce a ni ina suna ce ka ɗinka min dogaye riguna ne da wanduna guda biyu. Ya ce a'a, shi ga abin da ka ce ya yi maka. To kaga a nan kai ne mudda'i.
Shi ne ka'idansa take nan, saboda shi sana'ansa ne. A ka'ida in ya ɗauki measurement zai yi irin abin da a kawo mishi, kuma kowa ya san irin abin da yake yi, shi yasa ake zuwa wajensa don wannan abin in particular. Yace wal khayyatu mislu zalika, wasa'ig mai saƙa ma haka, mislu zalika. Wa yahlifuna ala zalika illa an yatu bi amrin la yusta'maluna ala fi mislihi, fala yajuzu qawluhum fi dhalika. Yace za su yi rantsuwa, saboda albayyinatu ala almudda'i, shine mudda'i, wal yaminu ala man ankara. Za su yi rantsuwa, sai dai idan sun zo da wani abu, shagon shi misali yana ɗinkin, akwai lokacin da ake aikin keke ɗin zaka ji akwai wani aikin ƙasa da aikin sama, ko masu aikin keke ko, to yana aikin ƙasa ne misali, sai ka kawo mashi aiki, sai ya je saboda ba da lokaci aiki ya masa yawa, sai ya ba wani ya maka aikin sama, alhali shagon shi aikin ƙasa yake yi. To kaga ja'a bi amrin la yusta'malu ala mislihi, ya zo maka da wani abu wanda ba irin shi shi aka san shi da shi ai sa ake kawo masa aiki ba. To a irin wannan yanayin to shine ba da gaskiya. Fala yajuzu qawluhum fi dhalika. Idan har suka yi haka, to ya zama su ne mudda'i, saboda su ne man khalafahum aw khalafatun qara'inul ahwal, ko sun zama anan sun koma su ne masu da'awa, su masu sana'a. Shi kuma wanda ya kawo yanzu shine zai rantsuwa. Wal yahlif sahibu thawbi fa in raddaha wa aba an yahlifa. Idan mai tufafin aka ce ya rantsuwa sai ya ki rantsuwa, to shi marinin ko mai ɗinkin ko mai dai sana'an dai shi zai yi rantsuwa, shi kenan sai shi zimman shi tabarranta. Qala wa sami'tu Malikan yaqul, yace naji kuma Imam Malik yana cewa fi sabbagh yudfa'u ilayhi thawb fa yukhti'u bihi fa yadfa'uhu ila rajulin akhar hatta yalbasahu alladhi a'tahu iyahu. Idan kaman mai rini haka aka bashi tufafi, sai yayi kuskure, sai ya ɗauki kayan wannan mutumin sai ya ba wani da kuskure. Kamar yanzu masu wanki dai, ka bashi wankin kaya, sai ya ɗauki kayanka sai ya ba wani mutum. To wancan mutumin da aka ba kaya ya sa, idan ya zaci nashi ne, so da yawa za a kawo zai sa a cikin shelf ko a cikin, ya ake cewa, a cikin drawer, lokacin sawa zai kawai ya ɗauka ya sa, saboda dama ai sai da suka yi kama, sai ya sa kila a jikin shi sai ya ji wannan ba kayana bane ko makamancin wannan. To idan ya zaci nashi ne sai ya sa ya ci gaba da amfani da kayan, to ba zai biya ba, ba zamana. Ba za a ce gwargwadon abin da ya bata na kayan yanzu zai zo ya biya ba, tunda ai shi kaga ba da sanin shi bane, kuma shi ma yana da kaya. Amma idan ya gane ba kayansa bane, amma saboda sun fi mashi kyau, ko ya ga sun fi tsada ko sun fi kyau, ko yana sauri, amma ya gane ba nashi bane, sai ya ɗauka ya sa duk da haka, to a nan shi zai biya, shi zai zamanan kayan. Kuma sannan wa yagramul ghassalu li sahibi thawbi, idan ya bada kaya na wani ga wani, to ai kaga sakaci ne. A ƙa'ida a mu'amala ta kuɗi irin wannan da hidima da sauransu, idan babu ganganci to ba zai zamana ba ko. Amma aka sami nau'i na ganganci kaman wannan, kaga ai ya kamata yana da wani ma'auni da zai bambanta ga yanda kayan wane suke, ga yanda kayan wane suke. To bai amfani da wannan ma'aunin ba, ya je ya ɗauki kayan wani. Kila wasu rubutawa suke yi, wasu suna dai da hanyoyin su za su bambance kayan kowanne. Kila wani tarawa zai yi a kowace jaka da kayan kowane mutum. To bai wannan ba, ya je ya ɗauki na wani ya ba wani, to shi zai mana wannan kayan da suka ɓace. Ya ce wa zalika idza labisa thawba alladhi dufiya ilaihi ala ghairi ma'rifatin bi annahu laysa lahu. Wata ana magana da shi wanda aka kai wa kayan, idan ya sanya kayan ba tare da ya san cewan wannan kayan ba kayansa bane, yana zaton kayansa ne, sai ya ɗauka ya sa. Fa in labisahu wa huwa ya'rifu annahu laysa thawbahu fa huwa dhaminun lahu. Amma idan ya sanya kuma alhali yana sane cewan wannan ba kayansa bane, to sai zamana, zai biya. Babul qada'i fil hamalati wal hiwali. Wato hamala shine zamana.
Hiwal kuma ihala mun karatun shi a baya. Wa idza utbi'a ahadukum ala maliyin ko falyattabi. A tare ce hamala al'ada ce mai kyau ta Larabawa wanda tun kafin musulunci suna yi. Shine bamana, shine kafala, shine hamala, shine za'ama. Qalu nafqidu suwa'al maliki wa liman ja'a bihi himlu ba'irin. Shine za'ama. To amma malamai suna rarraba su, kowanne da kalan shi, kowanne da abin da ake kira. Watan asalinsa duka abu ɗaya ne, amma ya danganta da abin. Idan kaman kuɗi ne kaɗan ake bin wani bashi, sai ka ce to shikenan, ni na tsaya masa a bashi kuɗin, ko na tsaya masa in ya samu zai biya, ma'ana in ya kasa biya a dawo kaina kenan. To sunan wannan zamana, sunan wannan zamana. Idan kaman wato wani abu ne mutum zai yi, ko wani aiki, ko wani wata mu'amala tsakanin wani da wani, sai ka tsaya ma mutumin akan wannan mu'amalan ko aikin ko makamancin wannan, to sunan shi kafala, sunan shi kafala. Idan kaman diya ne, galiban duk da anan Imam Malik ya amfani shi ba a diyan ba, amma dai galiban idan diya ne yanda suke amfani da shi, kamar misali wani ya an sami yaƙi tsakanin ƙabilu guda biyu ko tsakanin mutane, an zubar da jini, to an zo za a yi sulhu, za a biya diya, wani ya ce to ni duka diyan na ɗauke zan biya saboda yana da hali. To duk abin da ya faru na rashi da sauransu shi ya ɗauke a kansa zai biya don a samu a sami sulhu da sauransu, to shi ake ce ma hamala. Sai ya ɗauke jinin gaba ɗaya, shi zai biya duk masu haƙƙi, ya zama hamala. Idan dukiya ne mai yawa, mai yawa ƙwarai, to shine za'ama. In dukiyan ba da yawa ƙwarai a ce zamana, idan da yawa ƙwarai to shine za'ama, shine irin wancan nafqidu suwa al-malik. To al'ada ce mai kyau ƙwarai da magabata suke yi, kamar yadda nace tun kafin musulunci ma ana yin shi. Mutane kamar yanzu yadda ake zuwa gidan yari, ko sai a sami mutane masu ƙananan laifuffuka wanda laifukansu ba su munanta ƙwarai ba, sai a ɗaɗɗauke. Mai wannan za a biya mashi tara ne, za mu biya, mai kaza za mu biya da sauransu. Ko kuwa dama ba ma wai taron yake nema ba, yana neman kawai kafil ne. Kotu ta ce a sami wanda zai tsaya masa ne kawai, aka rasa wanda zai tsaya masa ɗin. To sai a sami sai wani sai ya zo ya tsaya mashi sauran waɗannan. To kaga duka wannan al'adu ne masu kyau wanda kuma suka yi karanci cikin al'umma, kuma wato suna cikin abin da ke ɗauke fitintinu tsakanin al'umma da junansu. Qala Yahya, sami'tu Malikan yaqul, al'amru indana fi rajuli yuhilu ar-rajula ala ar-rajuli bidaynin lahu alayhi annahu in aflasa alladhi uhila alayhi aw mata falam yada' wafa'an falaysa lil muhtali ala alladhi ahalahu shay'un wa annahu la yarji'u ila sahibihi al-awwal. Qala Malikun, wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana. Wato Imamu Malik ya ce a cikin mutum, mutum ne yake bin wani bashi. Bari mu yi na malaman mantiq, ba su amfani da sunaye sai su ce A B C. To mutum ne Mr. A yake bin Mr. B bashi, shi ko Mr. B dama yana da kuɗi shi ma da yake bin Mr. C. Ina fatan mun fahimta. Sai Mr. A ya zo wajen Mr. B, sai Mr. B bashi da kuɗi. Sai ce to amma tun da ina da bashi, kana bi na bashin naira 500,000, to ni ma ina da kuɗi na naira 500,000 a hannun wani, saboda haka bashin nawa da ke kaina ya koma kansa, ka koma ka zama shi kake bi wannan bashin, in ya tashi biya sai ya biya ka kai tsaye. Shine man utbi'a ala mali'in ko mali'in. Ina fatan mun fahimta. Wato An tura shi zuwa ga wani wanda wancan ya biya. To matukan wanda aka tura shi da shin ba yana cikin hali ne na iflasi ba. In yana cikin halin iflasi ka zai ce a ban yadda ba. Amma idan ya zama a'a, shi ma yana nan yana cikin harkokinsa, ko ila lokacin biyan ne bai yi ba, ko kuwa yana nan da yana kasuwancin shi, yana da halin da zai biya, ba wai yana cikin talauci ko ya rasa abin da zai biya ba ne. To a malamai kusan gaba ɗayansu, saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wannan da muka karanta, mun karanta shi a baya ma a Muwatta, to sun tafi akan ya zama mashi wajibi shi wanda aka tura ɗin, aka ihalan nashi, muhal ɗin kenan, ya zama mashi wajibi ya karɓi wannan ihalar. Shi ma kuma wanda ake bi bashi, Mr. C ɗin, ba zai ce a'a, ni kai kake bi na bashi, dole kai zan biya ba. A'a, idan aka ihalan wani zuwa gare shi, shi ma dole ya karɓi wannan wanda aka yi masa ihala, shi ma wanda aka ihalansa dole ya karɓa a ihalansa, sai dai idan ya ga wanda aka tura shi wajensa dama wani wanda ya shahara da ƙin biyan bashi ne, ko a'a yana cikin iflasi, ko kila ma an masa hajjir ko makamantan wannan. To idan irin waɗannan ne, zai iya cewa a'a, bai yadda da wannan ihalan ba. To idan har aka yi wannan, sai Mr. C ya rasu bai biya ba, to Mr. A ba zai dawo wajen Mr. B ya ce to wanda ka tura ni wajen shi ba ya rasu bai biya ni ba, saboda haka yanzu kai zaka biya, magana ta ƙare. Yanzu gaba ɗaya haƙƙinsa ya koma wajen Mr. C. Saboda haka ƙa'idan da shari'a ta aje za a yi mu'amala da wanda ake bi bashi ya rasu da bashi a kansa, to ita za a yi mu'amala tsakanin Mr. A da Mr. C. Mr. B ya fita daga cikin magana gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimta. A'a, to bari mu gama karatu sai kai tambaya. Karatun yi maka wahalan fahimta, ai bayyananne ne ko ƙwarai. Mr. B ya fita daga cikin magana tunda ya yi ihalanka zuwa wajen wani, kuma shari'a ta yi umarni da in dai wancan ya yarda eh akwai bashin naka a kansa, to shikenan sai ka koma wajen wancan ka karɓa, shi kuma ya fita daga cikin sulhu maslaha. Dan shari'a kullum dama tana nema wa mutane maslaha ne tsakaninsu. Sai ya ce a bidainin menene, samitu malika ne kula al'amru inda na fi rajuli yuhilu rajula ala rajuli bidainin, wato mutumin da yake ihalan wani zuwa ga wani da dainin da bashin da ke kansa, ya ce ka je wajen wani da nima nake bi bashi ka karɓi wannan kuɗin saboda nima ina bin sa bashi. Kuma kamar yadda na ce, abin da ake nema kawai da almutalu ilaihi yayi shine ya yadda akwai bashin. Ba haƙƙinsa ba ne ya yadda eh wane zai biya ni, wane zan biya yanzu. In dai ya yadda Mr. B na bin sa bashi, to shikenan Mr. B shi ke da ƙauli na ya ce to ga yanda za a biya bashin. Don haka in ya ce a biya Mr. A, ta zauna. Annahu in aflasa allazi uhila alaihi, idan Mr. C yayi iflasi sai ya talauci, ya zama ba ya da kuɗi, bayan an lokacin da aka yi ihala zuwa gare shi yana da hali maliyin, daga baya kuma sai ya talauce, to au mata, ko ya rasu, falam ya da wafa'an, bai kuma bar dukiyan da za a cire a biya bashi kan a raba gado ba ma na biyan bashin. Falaysa lil muhtali ala allazi uhi ahalahu shay'un. Shikenan shi al muhal Mr. A baya bin Mr. B yanzu komai. Falaysa lil muhtali ala allazi ahalahu shay'un. Shi Mr. A yanzu shine muhtal allazi uhila ila al muhtali alaihi. Shikenan baya bin Mr. B ala allazi ahalahu shay'un, wa annahu la yarji'u ala sahibihi al-awwal, kuma ba zai dawo zuwa ga wanda yake bi bashi na farko ya ce ya biya shi kuɗinsa tunda shi wancan ya rasu ba. Ba wannan, shikenan tunda ya rasu da haƙoƙin da bashi yake tarattabuwa yake bibiya, to shikenan zai zama in haƙƙin shi ma ya saraya ya saraya, in ya yi iflasi shikenan da kuɗinsa aka yi iflasi. Qala malikun wa hadha al-amru alladhi la ikhtilafa fihi indana. Imam Malik ya ce wannan shine lamarin da babu saɓani a cikinsa a wajenmu, ba saɓani, watan haka dukkan malamai suka tafi zuwa gare shi. To kaga wannan ihala kenan, ihala kenan, kana bin wani bashi, shi kuma yana bin wani, sai ya ɗauki wannan bashin naka ya ce wani wancan na ukun da yake bi shi ya biya ka. Kaga wannan mu'amala ce ta bashi. To ga kuma hamala ɗin. Qala malikun fa amma ar-rajulu yatahammalu lahu ar-rajulu bidainin lahu ala rajulin akhar thumma yahliku al-mutahammilu aw yuflisu Fa inna alladhi tuhammila lahu yarji'u ala gharimihi al-awwal. Imam Malik ya ce, amma idan ya zama mutum yana bin wani bashi, sai wani ya zo ya ce shi ba bin shi bashi ake yi ba, karamci zai yi a nan, kyautatawa zai yi, sai ya zo ce na ɗauke bashin, ni zan biya, ka ƙyale shi, na ɗauki a kaina, kamar garanto ne ko, na ɗauke, ni zan biya. Ba wannan fa bai bin shi bashi. Mu lura da bambancin su ƙarara ko. To, summa yahlikul mutahammilu aw yuflisu, sai wanda ya ɗauken nan sai ya rasu ko ya yi iflasi ko ya rasa dukiyansa. Fa innal ladhi tuhammila lahu yarji'u ala gharimihi al-awwal. To wanda aka ɗauke wa bashin, wanda mai bashin nan na farko, wato Mr. A na bin Mr. B bashi, sai Mr. C ya zo, ba wani alaƙa ta bashi tsakaninsa da Mr. B, amma a babin kyautatawa sai ya ce ya ɗauke wannan bashin na Mr. A, shi zai biya. Sai kaddara ta sa lokacin kuma yana da hali zai iya biya, sai kaddara ta sa ya sami karayan arziki ko kuma ya rasu. To yanzu Mr. A zai dawo wajen Mr. B a wannan halin, sai ya dawo wajen shi, sai ya ce to shikenan, wane da ya ɗauke maka bashi yanzu ya rasu bai biya ba, ko a'a yanzu talauci ya karayan arziki ya same shi bai biya ba, don haka za ka biya ni kuɗi na dole. Fa innal ladhi tuhammila lahu yarji'u ala gharimihi al-awwal. To wanda ya ɗauki bashin zai dawo wajen mai bin shi bashi na farko, zai dawo wajensa domin ya biya shi haƙƙinsa. Ina fatan mun fahimta. Za mu haƙura haka nan insha Allah, za mu bar alqada'u fi man ta'a thawban wa bihi aibun insha Allah zuwa sati zuwa, saboda yana da ɗan yawa. Allah ya raya mu ya nuna mana. Akramaka Allah, tambayanka.
Assalamu alaikum akramakallah. Daman tambayan da nake yi shine wancan na farko da kake magana, shi ga wanda ya tsaya guarantor din shine Mr. C ko kuma wanda ake bin bashi?
Mr. A na bin Mr. B bashi.
Bashi.
Mr. B na bin Mr. C bashi, ba matsalan guarantor bane a nan. Mr. B shi ma yana bin Mr. C bashi. Sai Mr. B ya ce wa Mr. A, ka tafi wajen Mr. C ka karɓi kuɗinka. Saboda ni ma ina bin shi bashi irin kuɗin da kake bi na bashi.
To idan Mr. C ya rasu fa?
A'a, idan Mr. C ya rasu ba za a biya Mr. B ba. In dai Mr. A ya riga ya yadda zai tafi wajen Mr. C ya karɓi kuɗi. Saboda bashi ake bin Mr. C shi ma a nan a halar farko. Ta yanzu bashin ne gaba ɗaya ta tashi daga kan Mr. B ta koma kan Mr. C.
Saboda yana da kuɗi a hannun shi.
Na?
Saboda yana da kuɗi a hannun shi.
Na'am. Muƙaddara ni da kai da malam. Allah ya kyauta, kana bi na bashi miliyan 1. Ni kuma ina bin malam miliyan 2. Sai ka zo waje na karɓa, sai na ce maka wallahi kuɗin nan ko bai samu ba. Amma ina bin malam miliyan 2. Don haka ka je wajensa cikin miliyan 2 na ya baka ɗaya. In lokacin biya ya yi, ya biya ka da miliyan 1 cikin biyu na. Ina fatan ka fahimta. A nan ba ka da haƙin ka ce ni ba zan je wajensa ba. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an tura ka zuwa ga wani wanda ba cikin talauci yake ba, ba cikin iflasi yake ba, to ka yadda ka tafi dan a sami maslaha. Saboda haka tunda kai kuɗi kake bi, shi kuma ya ce ga inda kuɗin ka yake karɓa, kuma ya tabbata yana bin wannan na kuɗin shi ma, to sai ka je wajensa. To kana tafiya wajensa, shi ni na fita daga wannan alaƙar ta bashi. Ya biya ka bai biya ka ba, ba ka da haƙƙin dawowa gare ni kuma. Saboda ya tabbata ina da wannan miliyan 1 da kake bi na a wajensa. To tun da ya tabbata ni ma ina bin sa miliyan 1, to yanzu shi kenan bashi tsakaninka da shi ne.
Idan ya rasu ruwa ta sha.
Ta sha. To dan me ba za ta sha ba alhali in yana raye zai baka? Kai shi ka'idan shari'a ita ce algunmu bil gurmi. Ka fahimta? Algunmu bil gurmi, wannan ka'ida ce muhimmiya a cikin mu'amala. Idan har In zai biya kai zai biya, to in za a rasa kai za ka rasa.
Subhanallah.
Ko baka fahimce ni ba?
Na fahimta yanzu.
Ai au haka duk mu'amala take gina ta kasuwanci. Algunmu bil gurm, duk in ka ga mutum ya ci riba, to inda asara ta haushi zai asara. Ka gane? In dai ka ga riba, to inda asara ce ta biyo, wannan wanda ya ci riban kuma shi zai asara. Amma idan da zai zama ni in riba ce zan samu, amma in asara ce ba ruwana, to ba mu'amalar musulunci ba ce.
Subhanallah.
Ga kuɗi na baka ka juya, in an sami riba mun samu, amma in an asara ka san yadda za ka yi. Ba musulunci a nan. In dai ka yadda riba naku ne, to asara ma naku ne. Ka fahimta? To tun da ka yadda aka halanka zuwa gare shi, shi zai biya ka kuɗi. Ka yadda da ya kawo kuɗi ya baka za ka karɓa, to haka inda ya hana ka, kai asara. Ai bayyananne ne, shine ainihin adalci. Saɓanin haka ba adalci. Na'am, akramaka.
Na gode akan.
Malam Salih. Malam Mustafa.
Idan komai da komai ya bayyana, ya tabbata, na haƙura. Sai Mr. B Allah ɗan mar ɗan kuɗi, sai na dawo, zan iya dawo?
Ina. Ai ba maganan dawowa, ai bashin ka fa ya riga ya tafi wajen Mr. C. Shi Mr. B ya fita daga wannan mu'amalar kuma kenan. Na'am, akramaka Allah.
Akramakallah.
Ku fa ku kuke koya mana wannan ka'idojin. Lauyoyi kuma su waɗannan abubuwan wajen su ake koya ai.
Ni tambaya ta ma wannan hadisin da aka fara shimfiɗan karatu na inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a yaƙi mutum akan dukiyansa kada ya bayar.
Na'am, hadisin Sahih Muslim. Na'am.
Kamar mu ɗaliban masu neman ilimi, ina za mu gane hadisin, wani babi ne don mu je mu ɗan ƙara nazari sosai mu, don wannan hadisin ya ratsa ni sosai wallahi.
Yana cikin Sahih Muslim, amma ba zan iya cewa ga babin ba kai tsaye.
Na'am.
Amma yana cikin, ai ba abu mai wahala bane.
Na'am.
Ara'aita in arada ar-rajulu akhdha mali qala la tu'tihi. Ba za ka yi wahalan samun shi ba.
Mun gode.
Na'am.
Na'am Maulana.
Na'am.
Idan shi Mr. C da aka yi ihalan Mr. A zuwa wurin shi ya rasu amma ya bar gado, za a biya a cikin gadon shi kenan?
Ban ji ba.
Shi Mr. C ɗin da aka yi ihalan Mr. A zuwa wurin shi da ya rasu amma ya bar dukiyar da za a iya biya.
Bayyananne ne, dole a biya mana.
Okay, to.
Dole a biya cikin dukiyansa.
Na'am.
Ai bashi ne. Bashi ne tabbatacce akan zimmarsa.
Assalamu alaikum, akramakallah.
Na'am.
Ana iya sa sharaɗi cikin ita wannan mu'amalan na shi Mr. C, kaman an tura Mr. A wajen Mr. C.
Na'am.
Sai ya ce na yadda zan je wurin shi, amma sai ya sha sharaɗin cewa zuwa kwanaki kaza.
Shine hadisi na 140 a cikin Sahih Muslim. Na'am.
Ma'ana ya sa sharaɗi ya ce zuwa kwanaki kaza idan bai biya ni ba zan dawo wurinka.
Babu.
Ana iya sa sharaɗi?
Babu.
Na'am.
Babu. Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum, akramakallah. Kamar misali, Mr. C da ya alkawarin zai biya wa shi, ba bashin ake bin shi ba.
Mutahammil.
Yawwa.
Alhamil.
Amma sai ya samu kariyar arziki. Sai Mr. B ya dawo gurin Mr. A.
Sai Mr. A ya dawo wajen Mr. B.
Ai, Mr. A ya dawo wajen Mr. B. To yanzu kamar shi da ya samu kariyar arziki ba shi da komai akan yayi alkawari ya karya saboda ya samu
Haka ne. Ai ba maganan karya alkawari, ai yana da niyyar ya biya. Yana da niyyar ya biya, sai Allah bai bashi iko ba saboda kariyar arziki. Ba maganan saba alkawari. Shi mu'amalar wannan mukarama ce. Ba mu'amala ce da ta ginu, duk da bashi ma duka mukarama ne, amma suna da bambanci. So ba abu ne da za a tilasta shi ba in baya da shi. Sai in yana da shi yaƙi.
Akramakallahu, ya zama kenan wajibi idan Mr. A ya ce ka je wajen Mr. C, ya yadda zai je wajen Mr. C. Shi Mr. C din dole ya kamata dole ya yadda ko kuma zai iya
Dole ya yadda, ai shi bashi ne a kansa, shi ba ya da haƙƙi ya zaɓan wa Mr. B wa zai ba kuɗi. In ka lura, ai inda ma cewa ya na kyautar wa wane kuɗin da nake bin ka, shikenan wanan zai biya. Wanan zai ba, ko ba haka ba? So ba ya da zaɓi ya ce a ni kai zan biya bashi saboda kai ka bani, a'a. Na akramaka.
Malam ne ke kwance.
Assalamu alaikum Maulana, tambaya na akan ƙarin bayani ne akan Abin da malam ya tambaya. To idan shi wanda ya yi alkawarin zai ɗauke ma wani bashin sai ya rasu, amma yana da arziki. Ya rasuwa ya, amma ba wai karyan arziki ba.
Ba za a ɗauka cikin dukiyansa ba. Ba za a ɗauka cikin dukiyansa ba. Sai dai in yayi wasiya. Wannan kuma wani abu daban ne. Na'am.
Idan Mr. A ya ce Mr. B ya karɓa kuɗin a wurin Mr. C, ya zama dole shi Mr. C ya yarda cewa zai karɓa a wurin?
Kwarai, za a karɓa a hannunsa.
To, amma idan aka fahimci cewa Mr. C baya biyan bashi, shi yasa aka tura mutum wurinsa ba?
To ai shari'a za ta karɓar masa da ƙarfi. Shari'a za ta karɓar masa da ƙarfi kuɗinsa. Ko ba haka ba, in dai yana da shi baya biya ne, ƙin biya yake yi. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
I don't know whether if I can use English because I don't understand Hausa.
Please.
If I'm reading Quran, what I want to ask is after the preaching. If I'm reading Quran, sometimes I see some things that we send Quran.
You what?
That we send Quran, that we are the one to guide it. So that we, I don't understand. And you say when you are reading Quran, they will say,
Inna nahnu nazzalna zikra, inna kaza.
That we send Quran.
I understand. I understand.
Yeah, And another thing.
Excuse me, Excuse me, my brother.
Sir. Sorry, sir.
You don't even understand Arabic.
Yes, sir.
That is why you are asking in English, right?
Yes, sir.
You are not supposed to ask this question because you need to learn Arabic first to understand what we stands for in Arabic. You understand?
Yes, sir.
Before you can argue on things like this. So you need to go and learn Arabic grammar first. Then you understand we and I, what they stand for in Arabic. The second question.
The second question is that if I'm reading Quran, sometimes I see something like Alif Lam Mim, be something like ha. I see something I know I don't I don't understand the meaning.
Alif Lam Mim. Do you understand the meaning of other sentences in the Quran other than this?
Yes.
You don't, because you don't understand Arabic. After Alif Lam Mim, for instance, Alif Lam Mim, Dhalikal Kitab. Do you understand what Dhalikal Kitab means?
No, ma.
So why must you understand Alif Lam Mim? Start by understanding Dhalikal Kitabu, then later you advance to understanding Alif Lam Mim. You get me?
Thank you, sir. Yes, sir.
I think you need to understand Arabic to appreciate the meanings of Quran. Otherwise, you better shun this argument.
Thank you, sir.
Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da shi Mr. C, idan Allah mai rasuwa sai aka zo karɓan wannan bashin ko aka zo karɓan wannan dukiyan, aka bi aka zo wajen yan gado masu magada, sai suka ce ina dalili, sai ya ba da dalili na cewa an ihalan bashinsa zuwa ga shi mai gidan nasu, sai suka ce ba su gamsu da wannan shaidan ba. Shi na farko shi ma wato
To ai ita mu'amalar shari'a duka kamar yadda ka sani tana da ka'ida. Za a rubuta idza tadayantum bidaini ila ajalin musamman faktubuhu. Sai akwai kitaba tsakanin Mr. B da Mr. C kenan a ka'ida. Idan ba kitaba, akwai shaidu.
To in suka ce shaidu gamsu da shi ba, ko an je kotu, kotu wata shekara duk wannan shaidan na banza ne.
Ya za a yi a haka? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Shari'a tana da ka'idojinta kamar yadda ka sani. Shari'a ba za a ce shaidu na banza ta korin shaidu. To shari'a ta yi zalunci kenan.
A bi ma'ana ba a kafa shaidan akan yinda har kotu za ta gamsu da shi ba. Yinda ka tsara abubuwan a farko ba yanda kotu za ta gamsu da shi ba ne.
Ba ai kaga anan su mudda'i ne. Sai waɗannan su rantsuwa, a sa su rantsuwa cewa babu bashin, ko? Ko ba haka ba?
Eh.
Sai su rantsuwa akan babu bashin.
Na'am.
Su ƴaƴan, su magada ɗin. Ko ba haka ba?
Na'am.
Idan suka yi rantsuwa akan babu bashin, shikenan, sun tafi da haƙƙin mutane.
Ba zai ya kuma can baya ba?
Ba zai yiwu?
Ya kuma Mr. A ba?
A'a, abadan. Ai shikenan, alakansa da wancan ta yanke daga lokacin da ya yadda aka yi ihalansa zuwa wajen wani.
Naji.
Alakansa na bashi tsakaninsa da wanda ya fara yake bi bashi na farko ta ƙare. Ba zai ce na je na yi duk hanyar da zan bi na kasa karɓo kuɗi, da haka na dawo wajen ka, kai yanzu a hannunka zan karɓa, babu.
Babu. Ita shari'a tana kula wa kowa da maslahan shi. Shi ma Mr. B, ai shi ma yana da haƙƙi a cikin wannan kuɗin. Ko ba gane ba? Shi ma yanzu kuɗin shi aka ci. In aka mai da shi, to shi ba mutum ba ne? Shi ma ba ya cancanci a kiyaye mashi nashi haƙƙin ba?
Haka ne. Haka ne.
Ko?
Haka ne.
Shi ne. Na'am.
Assalamu alaikum Maulana. Akan wannan hadisin da innamal gurmu bil gurmi, akwai wata mu'amala da ake gudanarwa yana dan yin abin nan nace.
Kan wani hadisi?
Wannan innamal gurmu bil gurmi.
Na'am.
Da akan mu'amala, akwai mu'amalan da ake gudanarwa, abin yana ban gane kan abin ba na kaman a harkan kasuwanci, kaman masu sai da nama haka. Mai gida ne zai je yanko sa guda ɗaya, sai ya zo yaransa guda uku haka, sai ya auna musu akan misalin 5,500 biyar, su kuma sai su ɗora ₦500 suna sayarwa ₦6,000 shida haka. Idan yamma ta yi, in ya zo ba ruwansa ko sun sayar ko ba sayar ba, ko shi bai sa asara ba, ko ya za su yi dai, ko bashi za su yi, su bashi kuɗin shi, su san inda za su yi da naman gobe.
Kuma matsalan shari'a shine bai halatta ka sai da abun bashi ba, abu kai bashi wato baka biya, sai dai idan mu'amala ce, okay, na karɓa na saya, wato abin da baka mallaka ba. Amma in ka karɓa ka siya a matsayin ya baka, a matsayin ka karɓa rance ka saya, ya sayar maka.
Na'am.
To shikenan, ka bashi deposit na kuɗi, baka bashi deposit na kuɗi ba, yanzu wannan sunan shi dai kai ka saya a hannunsa.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Na'am.
Ya zama naka da kowane hali.
Na'am. Na'am.
To shikenan, zaka sa riban da kake so ka saya.
Eh, to.
Wannan mu'amala ce sunanta ka siyar.
Na'am.
Ka saya daga wajen wani.
Na'am.
Ina fatan ka fahimta.
Na fahimta.
To shikenan, zaka je kai ma ka siyar yadda kake.
Mu'amala yadda ta kasance, idan yamma ta yi, to shi bai san ko an sayar ko ba a sayar ba, shi ba ruwansa, kawai zai zo su nemi kuɗi su bashi.
To ai saboda sun saya ne a hannunsa.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sun saya ne su ɗazu a hannunsa.
Na'am. Insha Allah, Allah ya saka nan.
Na'am, akramakallah.
Assalamu alaikum karmakallahu. To kamar sayan bashi fa da ake, Mr. A yana bin Mr. C bashi.
Bai halatta ba saboda ƙarin fa'ida, kullu qardin jarra naf'an fa huwa haramun. Saboda ƙarin fa'ida a ciki.
Amma idan equal kuɗi ya bayar ya karɓi?
To ai kaga ihala ne wannan kawai. Ko ba haka ba? Amma idan ka ce saya aka yi, kaga ya nuna ka ƙara wani abu. Ko? Da kaga haramun ne, kullu qardin jarra naf'an fa huwa riban. Na, malam cikin.
Assalamu alaikum Maulana.
Alaikum.
A mutum ne ya ba wa wani rancen kuɗi ya juya masa, su juya tare, amma akwai sharaɗi cewa in an samu riba za a raba, amma kuɗin nan kuma ya yi ƙoƙari ya tanadi wannan kuɗin, ko da misali mai shi ya nemi wannan kuɗin za a dawo masa da shi. To sai ya je garin juyawa sai kuɗin ya shiga matsala. To yanzu shi mai kuɗin zai yafe masa kuɗin da aka samu matsala ne, ko kuma lalle sai ya
Ai in dai za a raba riba to za a raba asara. Ai kiraba kenan kake magana.
Na'am.
Wannan shine kiraba, abin da kuke mudaraba.
Na'am. Ko da shi mai juyawan ya yarda kan cewa Eh.
bashi ne? Ba ai kuskure ne. Dan me zai yarda bashi ne kuma ya ce zai bada wani abu? Shi bashi ba a ƙara wani abu a kansa.
Na'am.
In dai sunansa bashi, to kawai bashi ne, ka dawo da ainihin abin da karanta.
Na'am. In kuma juyawa ne, in an yi asara?
Yawwa, juyawa kuma kiraba ne.
Na'am.
Shi kuma yana da hukunce-hukuncensa daban.
Na'am.
Shi wannan sunansa mu'amala, wannan da wayansa da dabaransa da lokacinsa, wannan da dukiyansa.
Na'am.
Saboda haka akwai sharing formula da za a gino a kansa.
Na'am, insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum Maulana.
Wa alaikum salam.
Yanzu idan Mr. C, yanda aka yi ihalan wannan bashin akan Mr. C, shi ma zai iya ihalan shi zuwa Mr. D?
Zai iya idan ya yadda, matsala ce kawai ta yadda. Shi ma ya rasa yanda zai yi, ba da kuɗin, shi ma yana bin wani bashi, shi ma sai ihalansa zuwa wajen wani. In shi ma yana da kuɗi a kansa, shikenan. Ina son, na'am, bismillah.
Amma ba lalle ne fa ya biya ka ba, kayi kayi bai biya ka ba. Shi kuma Mr. B ka ce masa ya je gunsa ya karɓa, kuma kana tunanin ba zai baka kuɗin nan ba. To
Bai kyauta ba, to ai ba maliyin bane kenan. Ya zama ba maliyin ba. Amma irin wannan duka abin da yake shiga tsakaninsu shine shari'a. Shari'a, kar ka manta akwai kuma shari'a, idan bai biya ba shari'a za ta iya kwata, shari'a za ta iya Ma'ana katange ma dukiyansa gaba ɗaya ma, in bashin ya wuce dukiyansa.
Assalamu alaikum. Akramakallahu.
To amma da yake shari'ar mu yanzu, rayuwar da muke, kamar yadda ka sani, mutane ma shari'ar ma santa suke yi. Ko? Saboda sun san kawai in za su cuci mutum. Allah mun tuba. A in dai dan shari'a ne, sun san yadda za su yi su ta janta. Ko kila ma wasu alƙalan ma za a iya sayan su. Ko makamancin wannan, saboda haka ba a tsoro. Allah ya gyara mana. Wato abin da na tuna jiya, wani yake bani labarin wani mutum, wani a Kaduna, wai sun yi mu'amala, ya bi shi bashi. Sai mai gidan ya ce a kira mutumin da yake bi bashi a tambaye shi ko dai a bari sai a lahira ne.
Inna lillahi.
Sai ya ce eh, a bari sai a lahira, ya fi son haka. Ya faɗi haka Juma'a, Lahadi ya mutu.
Inna lillahi.
Allah ya kyauta. Na'am.
Akramakallahu. Da Allah ina ɗan da akwai abin da yake ɗan confusing na a cikin kasuwanci wurin siyar da kaya. Wannan ba ina maganan bashi ba ne. Wurin siyar da kaya akwai yanda za a yi riba ya shiga ciki?
Eh, akwai su wata, amma kai tambaya mai kyau. A baka ga ribal fadli ai sayarwa ne, ko shi ma riba ne? Na gane ka, ka bar ni dai, ka bar ni in gama. Ribal fadli ai ba bashi ba ne, kuma riba ne. Ka sai abu da ƙari, kai ka ba da shinkafa yar gida buhu 2, a baka ta gwamnati buhu 1, ai kaga siyayya ne, riba ne, haramun ne. Haka kuma a sarf, cikin kuɗi da kuɗi, shi ma riba na shiga. To haka a kasuwanci, duk kasuwancin da yake haram, to malamai kan kira shi riba, amma ba dan wai yana cikin al'asnafin ribawiyar ma'luma ba. Saboda haka duk mu'amalat na kasuwanci haramtattu da ana kiransu riba, amma kira ne wato kama a ce tajawuzan, wato ana faɗaɗa ma'anar riba har ya ƙunshi duka waɗannan nau'o'in kasuwancin wanda shari'a ta hana. Ka fahimta? Kamar mutum ya sai da abin da bai mallaka ba, kamar mutum irin wannan, kamar bai'ul ina, kamar haka dai nau'o'in kasuwanci ala khilafin fihi wanda shari'a bata yarda da su ba, to dukansu akan kira su riba. Ka gane? Ko kuma a sai, na'am, akramakallah.
Mutum zai je shago ya ga wani kaya yana so ya siya, shi bai da kuɗi, sai ya faɗa wa wani ya zo ya sayi wannan kayan. Shi wanda ya zo ya siya na biyun shine zai yanka masa farashin abin da zai biya.
Ba ai duka bankunan musulunci abin da suke yi kenan.
Na'am Maulana.
Bai'ul amir bi shara'i.
Na'am Maulana.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi ne bai'ul amir bi shira.
Na'am.
Shi ne bankin musulunci suke yi.
Na'am.
Akwai takaddama cikin matsalar sosai. Amma dai bankunan musulunci haka suke yi. Kaga mota kana so, ba ka da kuɗin mota, sai ka je wajen banki ka ce ina son motar nan, ku saya ku sa min riba. Ko ba haka ba? Sai su saya su sayar maka su kuma da irin riban da suke so su sa. Shine bai'ul amir bishira. Yana da maganganu a ƙarƙashinsa da yawa. Yana da maganganu a ƙarƙashinsa. Malamai sun tattake waje ƙwarai a kansa. Saboda wanda ya siya na biyun nan ba niyyansa siya ba ne, ba niyyansa tamalluk ba ne, ba niyyansa mallakan wannan abin ba ne, dan kai ya saya. Saboda haka ma kila da lokacin yana zuwa zai siya, zaka ce ka fasa, zai fasa siya. Saboda haka sai suke ganin cewa akwai iskali, akwai rashin halacci. Watan dai da maganganu a kai. Amma dai shine mafi yawan malamai sun tafi akan halaccinsa.
Na Maulana. Sannan tambaya na biyu Maulana, akwai wanda suke samun kansu a kaman a Turai haka ko ƙasashe da ba na musulmi ba. Ana ɗaukan su aiki a waɗansu kamfani ko manyan shago haka. Sai ya zama cikin shagon ana sai da waɗansu abubuwa da haramtattu ne addini kamar giya da dai sauransu. To ya aiki a irin waɗannan wuraren yake?
Abin da ya dace sai shi kar ya sai da giyan, ya sai da sauran abubuwan ban da giyan in zai iya.
Idan ya zama ba inda zai sami aiki, ba zai iya rayuwa ba sai a nan, ba inda zai sami aiki sai nan, to ya koma babin lalura. Amma tun da ba ya je wajen sai da giya ne musamman ya yi sana'an giya ba, supermarket ne suna sai da abubuwa daban-daban, daga ciki akwai giya. To ka san abubuwa suna ɗaukan hukuncin galibi, abin da yake aglabi ne a cikin su, wato abin da yake da galaba. To tun da ba dan giyan aka yi wajen ba, to wasu suna ganin za a yi mashi rukhsa a wannan yanayin, akwai rukhsa. Amma dai shi sai iya ƙoƙari ya nisanci giyan cikin abubuwan da zai yadda ya sayar. Duk yanda zai yi ihtiyali ya nisanci sai da giyan. Amma in wajen giya ne, kaulan wahidan bai halatta ba. Amma ka ce waje ne ana sai da abubuwa da yawa, daga ciki akwai giya din. Allah ya kare mu. Wato abin da yasa ne shiru bayan ka yi tambayan.
Wannan malam ya
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Wato abin da ya sa ne shiru, saboda irin wannan tambayoyin akan je a tambayi mutanen da suna comfort zone ɗinsu, suna zaune a ƙasashen musulunci, garuruwan musulmai, ba su da irin wannan laluran, sai su saurin ba da amsa. Irin wannan tambayoyin bai kamata mutum ya amsa su ba sai in yana rayuwa a irin wannan wurin ko ya sanya ake rayuwa a irin wannan wajen. Amma saurin amsa wannan tambayan, amsan da tana da alaka da masir ɗin mutane da dama, ila dubbai ko miliyoyi, to ana kuskure ƙwarai da gaske. Saurin ba da fatawa ga wanda shi bai da irin wannan laluran a inda yake. To shine dalilin da yasa ne shiru, wato kafin amsawa, saboda yana da haɗari saurin yanke magana ka ce ya bar aiki a wajen, kila ka yanke abincinsa, ka yanke rayuwar 'ya'yansa, ka yanke abu da yawa a rayuwar mutum da wata kalma guda ɗaya wacce kila da abin da ya fi dacewa a faɗi ba ita ba. Allah ya taimake mu. Ni ma ina da nawa maganganun guda biyu ne. Allah ya gafarta malam. To bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wato malam, ni tambayan da nike yi, wato kamar mutum yana da yan uwa wanda ba musulmai ba, ya zama cewar ka doki dukiyanka ka ba su ajiya saboda lalura na takura, daga ba ka je ka tambaye su, sai suka nuna cewar ba za su baka dukiyan ba sai ka ba addinin musulunci, kuma dukiyan ba wai cikin gado iyaye ba ne ba, haƙƙin ka ne wanda na wahala na samu dukiyan. To daga baya kuma su suka nuna cewar ko in bai addinin musulunci ko kuma za su kore ni baya haka, sai na gan cewar akwai wasu da suna gan kama akwai amana tsakanin da su, uba ɗaya uwa ɗaya, na doki dukiyan sai na ba su dukiyan, kuma ana kaskanta kamar fi da miliyon 600, da kuma motoci na da gidaje na da hilaye na, sai suka riƙe man yau suka ce ba za su ba da ba sai na bai addinin musulunci da kuma masallacin da nake ginawa. To ya yake awaye gari sai wasu suna can tun da yan wana ne, ai zai iya kalle su. Wasu yan wana musulmi ke ce haka cewar ai yan wanka ne, uba ɗaya uwa ɗaya. Ni kuma na ce a ba zan yi haka ba, zai tambaya ga malaman gani haka din da zai iya baro su da dukiya na in koma ni ma ga yan wana musulmi a taimaka man, koko akwai ta hanyar da za a bi wanda shari'a ta ce A ban haƙƙina.
Ta nan bayyanannen magana ne. Duk da dukiyanka ne, kana da hujja akan shi, kenan karɓa. Ka karɓa shi kenan. Ka bashi.
Da kuma game da dukiya iyaye, amma sai cewar ni ba a cikinsu nike ba, ina da gado a cikin dukiyar mahaifina?
To, wannan na biyun shine tambaya. Amma wancan na farkon gaskiya ba tambaya ba ne. A baka da gado, ka bashi shikenan. Baka da gado a dukiyar mahaifinka idan kai kuka saba addini. Amma wancan na farkon kai ma ka san yadda za ka yi. Alƙali za ka je ka ɗauka ko lauya za ka je ka ɗauka ka bi haƙƙinka a shari'ance. So bayyanannen abu ne. Idan ba haka ba kuma ya zama maka dole sai ka bayyana masu ko da ka karɓi addinin nasu a zahiri dan ka karɓi dukiyanka alhali kana musuluncinka. Wallahu alam. But no, bismillah. But the problem is you don't understand Hausa. How do you understand what we are saying that made you to ask questions? Excuse me, ka bari da Allah. Maybe you can ask privately since you don't understand Hausa. If you understand Hausa, then you can ask from the dars. You understand? You don't have to confuse people with this, you know, I'm sorry to say, questions that are questionable in their, you know, the way you ask the questions in itself is also questionable. Like you are here to confuse the gathering. You understand? So if you have questions, please ask me privately. You understand? Ina da nima maudu'i da nake so in ɗan magana guda biyu akai. Ɗaya, wani ɗan uwa ya mun tambaya akan wato mun yi magana a baya kan ‘yan uwa guda biyu, ɗaya mai hali, ɗaya yana cikin rashi ko yana cutar da ɗaya, yana cutar da ɗan uwa ko muka ce to sai maganan cewa to ai ya kamata idan za a bada amsa kuma shi wanda yake gaba ne aka ce ko cutarwa ne. Na kai ne kai tambayan ma menene abin aka ce?
Babban ne yake cutar da ƙaramin, shi yake da hali, to yayansa kuma bai da hali, kuma yana ganin to cutar wanda yake
To ni a taƙaice ce wai to me yasa ban magana akan shi wanda yake mai laifin ba, sai na mai da hankali akan amsa akan wancan ya ɗauka abin a matsayin jaraba, saboda ai bayyananne ne mai laifin cewar laifi ne. Sai dai kuma yana magana akan ai masu nasiha kan su bari, su ji tsoron Allah irin waɗannan masu aikatawa. To gaskiya ne yana da kyau, wato ya wajaba a ci gaba da nasiha, amma nan wato rashin lafiya ne a cikin zuciyar mai aikatawa, rashin lafiya ne a cikin zuciyarsa, wanda ɗaya daga cikin nau'o'in cututtuka, kamar ka ce ne ai mai zina wa'azi ya daina zina, ko mai sata wa'azi ya daina sata, bayyananne ne wannan yana da ciwo na hassada ko na ƙyashi a cikin ni'iman da Allah subhanahu wataala ya wa wani, kuma wajibi ne yi ƙoƙari ya nisanci wannan cutan. Allah ubangiji ya gyara mana. Abu na biyu, na yi magana satin da ya wuce akan matsalan albashi. Ni ban san, na manta ma wai ya dace da wani workers day makamantan waɗannan abubuwan. Har 'yan jarida da yawa suna ta son wai in magana a kai da sauransu, wanda ba wani dalili, ni kawai magana ya zo mun afawiyan ne. To amma bayan nan sai na fahimci munin abin ma ya lillinka ni abin da nake zato ko na sani, cewa akwai waɗanda ma jihohin da ma suna biyan albashin ma ƙasa da haka ma ƙwarai da gaske. Akwai ma'aikatan da ƙasa da haka ƙwarai da gaske. Ba haka ba ma akwai wanda a percentage ake biyan su. Ba haka ba ma akwai waɗanda ake ɗaukan aiki ma su shekaru ba ma ba su cikin ma payroll gaba ɗaya, ba ma a biyan su. Yana aiki, yana zuwa kullum, amma ba albashin ma. To kaga waɗannan fitintunu gaskiya sun yi girma, gaskiya sun yi girma. A irin waɗannan ɗin ne muke magana da cewan ba mu gane abin da ake aikatawa. Idan har gwamnati za ta ci gaba da rayuwa tana wato facaka da dukiya, ana sayan motocin miliyan ɗaruruwa, ana abubuwa, ana fati, ana, amma kuma ma'aikaci yana cikin payroll za a shekara ba a biya shi albashi ba.
Wani daga cikin irin waɗannan jiya ya same ni cewa an ɗauke shi aiki a wata ma'aikata ta federal. An ba shi aiki, yana aiki, yana zuwa kullum, ana tilasta shi da zuwa, amma fiye da shekara har yau ba shi da albashi. To wai dole ne sai kun ɗauki ma'aikatan? Babu lokaci gaskiya, ina ganin wannan maganar tana da tsawo, amma gaskiyar magana wato za ka rasa me za ka kira wannan abubuwan. Za ka rasa me za a kira a Najeriya yau mutum cikin kwanciyar hankali ya ɗauki ma'aikaci yana biyansa 10,000 ko ƙasa da 10,000. Watan ba laifi irin kamar casual ko irin wani aiki ne da mutum yake ƙari akan aikinsa. Ba shi ne ainihin aiki ko ɗan aiki ne awa ɗaya biyu zai zo ya yi. Wannan duk daban fa, ba su muke magana ba. Muna maganan cikakken ma'aikaci ne wanda aka ɗauke shi a matsayin full time ma'aikaci, aikin albashinsa kenan a riƙa biyansa naira 10,000 ko 15,000. Akwai matsala ƙwarai da gaske. Akwai matsala, ya kamata waɗanda alhakin biyan al'umma albashi yake wuyan su tausaya wa al'umma. Ya kamata su tausaya wa al'umma, ya kamata su gaggauta gyara wannan matsala. Idan ana cikin talauci ne, kuma sannan irin wannan fa abubuwa ne waɗanda idan aka gyara su, tattalin arzikin ƙasan ma inti'ash yake yi. Allah Ubangiji ya bada ikon gyarawa. Amma lallai lallai akwai damuwa matuƙa da gaske cikin wannan abin, kuma abu ne da al'umma ya kamata. Na'am, akramakallah.
Ma'aikatan za su ɗauki yara aiki, a ɗauke shi a matsayin full ma'aikaci, amma shi wanda aka ɗauka ɗin da wanda ya yi dalilin aka ɗauka ɗin ya san suna da percentage, ya san an ɗauke shi a community ɗinsa, an san yana aiki a waje kaza, amma on his own ya san albashin shi, shi da wanda ya ɗauko shi aiki ne kuma akwai su.
La ilaha Wallahi Haka ne. Wannan kuma ba ma yau ba, ni a local government na tuna ya taɓa faruwa a lokacin a Zaria, aka zo za a irin verification ɗin nan. Wani ya fito da takaddun aiki, ma'aikaci ne, ya fito da takaddun aiki sun kai kamar a ce 40 ko 50, ya fara raba ma mutane a wannan lokacin. Sai ga sunayen 'yan uwansa da makusantansa da sauransu duka suna da aiki, takaddun na hannunsa, shi yana karɓan albashinsu. Kai, wato abubuwan sai ga kaman shi yasa ma inda ba wuta ma sai kai mamakin. Wato wannan dole dole ai in Allah bai azabtar da shi ba ma sai kai tambayi adalci ma ta Allah subhanahu wataala. Allah mun tuba. Zaluncin ya kai muntaha, ya kai muntaha. Ba wannan ba, yanzu kuma aiki a ƙasan nan ya kai ma, kuma hakika ne, kila wasu kuma suna yi sai su daina. Yes, hakika ne. Yanzu aikin gwamnati a ƙasan nan kusan fiye da 90% in kaga mutum ya sami aiki saya yi. Kusan fiye da 90% in kaga mutum ya sami aiki, ko ya saya ne ko an saya masa. Kai, Allah ya gyara mana. Allah ya gyara mana. Sannan kuma mu riƙa tambayan wai dalilin fitintunun da muke ciki. Ga dalili a bayyane baina yadaika, ka karɓi aikin mutane 40 ka danne. Wani shugaban ma'aikata, zan faɗa ko ma me zai faru zan faɗi. Wani shugaban ma'aikata ya zo ya same ni da asuba ƙarfe 6 a ruɗe. Ya ce min, akramakallah, yaro ne ya zo min jiya daga Accountant General Office. Ya ce min akwai wani abu da ake yi tare da shugaban da yake kafin in zo. Wannan magana da nake ya kai kusan shekara 10. Shekara 8 kenan to be precise. Ya ce min da wani abu da ake yi da shugaban da yake kafin in zo, in na yadda a ci gaba da yi da ni, za a riƙa bani duk wata naira miliyan 350. Rabona ne ni. Miliyan 350. Shi ne na zo maka, ban san me za ka ban shawara ya zan yi. Bayan mun yi shawarwari a ƙarshe sai ya je ya sami dai wasu manya, sai suka ce to ya dai yi abin da ya ga ya dace. A taƙaice da wannan abin ya ce shi bai yadda a ci gaba da yi ba, aka ɗauki ma'aikata 4,900, 4,900 a ma'aikatansa da wannan kuɗin da ya ƙi yadda a ci gaba da wannan abin. 4,900 ma'aikata. Yanda ake yi a ma'aikatansa, ba zan faɗi ma'aikatan ba, shi ƙarama ce ma ma'aikatansa cikin ire-iren waɗannan ma'aikatu. Haka ake yi a duk ma'aikatu. Wannan ghost workers ɗin, ai ba wai maganan gaskiya ne, shi ne ya zo ya same ni yake faɗa min. So ba maganan ka ce gaskiya ne ko ƙarya ne.
Ina fatan an fahimta. Shi ya zo yana neman shawara na, ga abin da aka zo masa da shi, miliyan 350 kai za a baka in ka yadda a ci gaba da wannan abin, don mun saba yi da waɗanda suka gabace ka, shugabannin da suka zo kafin kai. Shi a wannan lokacin da yake magana bai taɓa ganin miliyan 50 nashi ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.